Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci. Alheri Grace Abdu ce tare da sauran abokan aiki muke farin cikin kawo muku wannan shiri da wannan hantsi. Bayan labaran duniya za mu kawo muku zauren VOA, shirin da Madina Dauda ke hadawa daga ofishinmu da ke birnin tarayya Abuja, sai kuma rayuwar birni. Shirin da ke haska fitila kan yadda talakawa ke rayuwa a birane, amma kafin nan ga halin da duniya ke ciki.
Jama'a, Assalamu alaikum, sunana Mahmud Lalo. Ƙasar Jordan ta ce idan har Isra'ila ta ɗauki wani sabon matakin tilastawa Falasɗina ficewa daga Gaza, hakan zai tsindama yankin cikin ƙangin rikice-rikice. Ministan harkokin wajen Jordan Ayman Safadi ya ƙara da cewa tushe hanyar hana aikawa da kayayyakin agaji da Isra'ila ta yi zuwa yankin Gaza ya saɓa wa dokar ƙasa da ƙasa. Isra'ila ta ba ɗaukacin al'ummar da ke zaune a arewacin Gaza zuwa safiyar jiya Asabar kan su fice daga yankin su koma kudanci, yayin da ake fargabar tana shirin ɗaukan matakin kutsawa cikin Gaza don kawar da mayaƙan Hamas. Amma ta ce ta bar wasu hanyoyi biyu a buɗe har zuwa ƙarfe 4 yammacin yankin don mutane su fice daga yankin na Gaza. A cewar ministan, matakin soji da Isra'ila ke ɗauka akan Hamas na halaka fararen hula da babu ruwansu, lamarin da ya ce zai haifar da cikas ga tsaron Isra'ila. A gefe guda kuma, al'ummar Yahudawa da ke zaune a wajen Isra'ila sun yi taron addu'o'i a wuraren ibadunsu a ƙarshen makon nan, bayan da mayaƙan Hamas suka kai hari kan Isra'ila, harin da ya haifar da sabon rikicin da ake ciki. Malaman Yahudawa sun jagoranci addu'o'in neman zaman lafiya da kuma nuna alhinin abin da ya faru, yayin da aka tsaurara matakan tsaro a wuraren ibadar. A birnin Pittsburgh da ke jihar Pennsylvania a nan Amurka, ɗaya daga cikin malaman Yahudawan ya kwatanta harin na Hamas a matsayin wani lamari da ba kawai ya shafi batun siyasar yanki ba ne. Pittsburgh na ɗaya daga cikin biranen da ya fi fama da matsalar nuna kyama ga Yahudawa a tarihin Amurka. A birnin Washington DC, jerin motocin 'yan sanda sun yi danda zuwa ƙofar wani fitaccen wajen ibadar Yahudawa da ake kira Adas Israel, inda limami Aaron Alexander ya jagoranci addu'o'in samun zaman lafiya. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya yi kira da a tabbatar an kare lafiyar fararen hula a yankin Gaza da Isra'ila. Blinken ya yi wannan kira ne yayin da yake ci gaba da ziyara ƙasashen yankin Gabas Tsakiya da wajensa, zumar ganin an kauce wa yaduwar rikicin Isra'ila da Falastinu.
We discussed in detail our efforts to prevent any actor, state
Blinken kenan yayin taron manema labarai na haɗin gwiwa tare da Prime Minister Qatar Muhammad bin Abdulrahman Al-Thani yake cewa mun tattauna kan yunkurin da muke na ganin wata ƙasa ko wasu ba su ja daga a wannan rikicin ba. Sannan muna aiki tare don ganin an sako waɗanda ake garkuwa da su.
Intensively together to secure the release of hostages.
Sakataren harkokin wajen Amurkan ya kuma gana da ministan harkokin wajen Saudiya Yarima Faisal bin Farhan a birnin Riyadh kafin ya yada zango a haɗaɗɗiyar daular Larabawa, yayin da yake yunkurin ganin an agazawa fararen hular da rikicin ya ritsa da su. Ya kuma kira takwaran aikinsa na China yayin da Falastina ke ta faɗi tashin ficewa daga arewacin Gaza da dakarun Isra'ila ake tsammanin suna shirin kai wa samami. Waɗannan matakai na diplomasiya da Blinken ke ɗauka ya ƙara nuni da irin damuwar da ƙasashen duniya ke nunawa kan yawan fararen hulan da rikicin zai shafa da kuma yiwuwar daɗewa da za a yi ana gubza faɗa yayin da Isra'ila ta umarci al'ummar Gaza su koma kudanci. A gefe guda kuma, mayaƙan Hamas suke kira ga jama'a da kada su je ko ina, su zauna a gidajensu. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky da Prime Minister Holland Mark Rutte sun kai ziyara tashar jirage da ke Odessa a tekun Bahar al-Aswad, inda suka sha alwashin ƙara inganta matakan kare sararin samaniyar Ukraine da kuma samar da hanyoyin da za a gudanar da ayyukan jin kai don a samu damar fitar da hatsi. Zelensky ya ce Kiev na aiki tuƙuru wajen ganin ta ƙara asasa matsayinta a yankin Bahar al-Aswad domin ta samu damar ci gaba da fitar da abincin, wanda hakan zai ƙara tabbatarwa da ƙasar samun kuɗaɗen shigarta.
Labaran duniya Kenan kuka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga Madina da shirinmu na gaba.
Ina wa mai sauraro barka da shigowa zauren VOA. A makon da ya gabata ne muka shigo babban birnin ƙasar Kamaru, wato Yawunde, inda abokin aiki na Muhammad Bashir Ladan yake tattaunawa da bakinsa akan yanayin siyasar ƙasar Kamaru. Kamaru ita ce ke da ɗaya cikin shugabanni da suka fi daɗewa a Afirka, wato shugaban ƙasa Paul Biya, wanda ya fara mulkin ƙasar a ranar 6 ga watan Nuwamba na shekara 1982, kenan shekarunsa 41 yana kan mulki. Yanzu za mu tashi ne a inda Bashir ya yi wa matashi Bamanga wata tambaya.
To, Malam Bamanga, baka ga cewa idan ka ce babu ci gaba a fannin demokradiyya, dole kenan za a duba cewa kuma 'yan adawa ku kanku da naku laifin a ciki ba? Kuma ba ku da wani alhaki kan wannan abun da kuke gani kaman babu ci gaba?
A gaskiya a ce wai akwai namu 'yan siyasa a ciki, eh to za a iya ce eh, amma ni zan ce maka o'o o'o. Don me sa? Don daidai in ka duba ko ni da kai gari na a cikin matashi a birnin Duwala, matasa a cikin birnin Duwala, ina kokartawa yanda nake yanda zan iya ne, wato nuna ma waɗansu matasa cewa a siyasance za a iya fitowa ana faɗan ra'ayinsa. Amma kaga ko ni wata sa'in na fito na ba da ra'ayi na, kaga gwamnatin din wato ma Duwala suna takura mini wata sa'in, har suna ce min wai ina so wato in kawo tashin hankali a birnin Duwala, a birnin da nake. Mun san cewa yau shekara 30 kenan wato abin da ake kira multi-partism ya shigo a ƙasashen mu na Afirka, amma gaskiya an ka duba yau shekara 30 din, wato demokradiyya a ƙasar mu, ƙasar ta Cameroon, an ci gaba ne ko an koma baya? Yadda na gaya maka dan uwana, mun koma baya. Mun koma baya don me sa? Mun koma baya domin akwai 'yan siyasa da suke na kulle. Mun koma baya domin akwai 'yan jarida da aka kulle. Mun koma baya domin yau in ka duba duk 'yan siyasa da duk 'yan jarida, wato mafarkin su ɗaya ne, su samu su fita ƙasan Cameroon, su tafi Canada, su tafi Etazuni, su tafi Russia, su tafi Faransa, su tafi Spain, su tafi duk waɗansu ƙasashen da suke cewa a can suna da wato daidan ba da ra'ayinsu, ba hadde wato in suka ba da ra'ayi ba zo a ci masu mutunci ba, ko kuma ba zo a taɓa su ba, a ce masu ma za a yi masu wato fashi ko kuma za a yi masu kamu.
So, Malam Hamisu Muntari, to ai wasu 'yan siyasa sukan ce yau idan demokradiyya ta gurɓance a ƙasar Kamaru, kuma 'yan adawa da naku alhaki. To wada ya za ka amsa musu wannan?
Jam'iyyan adawa suna da yawa ƙasan Kamaru. Wannan dabara ne na gwamnati na rarrabe kan 'yan adawa. Shi ya saka take taimakawa, take ba da tallafi wa 'yan adawa saboda a rarrabe, a samu jam'iyya da yawa, yadda ita gwamnatin za ta dinga samun nasara akan 'yan adawa. Ba wai a aikacen adawa suka kawo gurɓancewan demokradiyya a ƙasan Kamaru ba. Na biyu kuma, gwamnati tana sayan waɗansu 'yan adawa wanda ba za mu iya ce a fili ba, amma na ba su mukami a cikin gwamnati. Kaga aka zaɓi ɗaya daga cikin su aka ba shi ko minista ko darakta ko wani abu, sai ka ga yana bin bayan, yana goyon bayan abin da gwamnati ke faɗi kenan. Wato a nan kana sanin cewa shi ba ɗan adawa ba ne, amma da sunan ɗan adawa ya tashi. To muna da irin su jewa wanda sanin mu ne gwamnati ne suka kawo wannan dabaran ganin cewa sun raunana ƙarfin 'yan adawa gabaki ɗaya a ƙasan Kamaru.
So Alhaji Muhammadu Jafaru, sai dai ai 'yan adawa da yawa kamar yadda muka ji su suna wato alakanta rashin ci gaban ƙasa da yadda jam'iyyar ku ta RDPC take gudanar da mulki, alhali a cikin wato tsari irin na demokradiyya muke. Kaga sun lissafa misali kamfanoni kamar na jirgin sama da jirgin ruwa da kuma matsalar wuta lantarki da shauransu da ruwan sha da abin da ya kamanci haka, duk sun alakanta shi da cewa a yadda jam'iyyar ku ta RDPC take tafiyar da mulki, wannan shi ya janyo wato wahalhalu makamantan wannan. Me zaka iya faɗa mana kai?
Wannan kuma tunaninsu ne.
Kasan kuma shi mutum yau ba za ka iya hana shi tunanin abin da yake so ba. Amma idan za su bi gaskiya kuma su tsaya su yi tunani da hankalinsu, sun san cewa yadda ake gudanar da yanayin tafiyan ƙasan Kamaru tafiya ce da ake yi tafiya mai kyau. Ba wai don ina cikin ƙungiya na shi RDPC ba ne zan mara mata baya 100%. Ɗaya daga cikin rashin hankali da tunani wanda galibin ƙungiyoyi na adawa ba su da shi, su abin da wannan shugaban ƙasan yake yi shi suke so su yi. Kuma ina yawan faɗa cewa babu yadda za a yi a ci gaba kawai a duniya, gwamnati ta ci gaba da gyara ƙasa ba tare da wa'annan mutanen ƙasan su da kansu sun gyara ƙasa ba. Yau bi ma'ana, zan ɗauki maka misali, in ka tafi ƙasa kamar Amurka da kamar su Ingila da sauran ƙasashe, ai ba gwamnati bace take gyara ƙasa, ba gwamnati bace. Gwamnati hanyoyi take bayarwa wanda mutane za su bi wayannan hanyoyin domin su gyara ƙasa, su buɗe kamfaninnuka, su buɗe masana'anta, su ba wa mutane sana'a. Amma in an jira wai gwamnati ita za ta yi komai, wannan mu da kanmu mun yi ma kanmu ƙarya. Wannan shine dalilin abin da isa har yau 'yan adawa ba su iya haɗa kansu sun kayar da wannan gwamnati ba. Domin irin siyasar da gwamnatinmu take yi, irin siyasa da wada ita ƙungiyarmu na RDPC take yi, irin wannan siyasan in su ma suke so su hau su zo su bi layi. To ya za a samu canji? Idan akwai wasu ƙungiyoyi da za su zo su yi faɗi abin da zai saba da abin da mu muke yi, ai kai tsaye za mu je mu shiga cikin wannan ƙungiyoyi in mu koma yanzu muna yi ma ita RDPC sun adawa. Wannan shine kawai. Ka duba ka gani, ga mu da mairie, ga mu da mairie de la ville, ga kuma conseil régional. Wa'annan duk dama ne wanda gwamnati ta sauwaka akan a samu ci gaba a ƙasa. An ba mu kowa dama, kuma ga hanyoyi, hanya ta kasuwanci wanda kowa da kowa zai iya yi domin ya kawo ci gaban ƙasa. To irin wayannan hanyoyin muke so kowa da kowa ya bi domin ya samu ya shiga siyasa, ya tsaya ya mara ma nasu ƙungiyar baya. Wannan shine.
Malam Shehu, to baka ganin cewa in dai lallai ba a samu ci gaba, kamar idan na fahimce ka sosai, idan ba a samu ci gaba wato a fannin demokaradiyya ba, wannan yan adawa su ma da nasu alhakin? Domin idan na ji yanayin maganan ka, kamar dai ko wato laifin ka ɗora wa wato jam'iyya mai mulki kenan, tunda su ne suke tafiyar da ƙasa.
A taƙaice dai, Alhaji Bashir, wato halin da muke ciki a yanzu, 'yan adawan ne suka zama su ma makwaɗaita. Kowa ƙoƙari yake mai zai samu ya sa a jihunsa. Da laifinsu da laifin shugaban ƙasa. Ba wani tsari a nan da za ka so da shi don talaka. Kowa ƙoƙari yake. Muna ganin a nan akwai wani ɗan tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa, lokacin da ya fito yake bayani a gidajen yada labarai da talabijin, wato kai kana gani kamar wahayi ake mai, in ya samu dama zai taimaka wa talaka. Amma da ya yi shiga ya fita ya zama ɗan majalisa, shiru kake ji an aiki bawa garin su. To kaga irin wannan 'yan siyasan, mutum shi ya fito. Akwai wata ma tsohuwa 'yan jarida a nan Duwala, ba na son kama suna, ita ma aka ta yi ta shure-shure hakan nan, da ta samu aka ɗauki wani matsayi aka bata, ta yi shiru. Haka za kowa in ya taso. Akwai wani shi dan adawa, shi wannan shi ma aka ɗauka aka ba shi sakataren minista ne a ministrin tsaro, ya yi shiru. To kowa in ya taso aka ɗauki mukami aka basa, shi ya shiru. To kai kaga ina mafita a irin wannan tafiyan da ake yi? Demokradiyya kam a wannan ƙasa ba mu sani ban Allah ya azurta mu da wani shugaba wanda yake, amma ba wata demokradiyya a wannan ƙasa, saboda in ka fito kana demokradiyyan ma, to demokradiyyan ya je ra'ayi da gwamnati, amma in ka saba wa gwamnati a demokradiyyan ba kawai sai dai ko ka yi hijira ko a kulle ka. Don haka ake a wannan ƙasan. Saboda haka ba wani ci gaba na demokradiyya a wannan ƙasa in dai demokradiyya ce. Amma ka iya faɗan komai, kuma duk shawarar da zaka ba da ba za a yi gyara ba, shi abin da aka ga dama. A kwashi maƙudan kuɗi ka fito ka yi bayani har da hujjoji. Wani ɗan jarida kwanaki haka ya rasa ransa akan yana faɗan wasu maganganun da bai daidai da ra'ayin wasu jami'an gwamnati ba. To kaga ina demokradiyya take a nan? Ba wata demokradiyya, kawai kowa yana abin da ya ga dama ne, muddin in kai ɗan gatan gwamnati ne.
To, Sise Bamanga, inda ka ce lallai ana wahala a ƙasar Kamaru, musamman demokradiyya ba ta kafu yadda ya kamata ba. To, su yawanci 'yan adawa, musamman 'yan jami'iyyunku baki ɗaya, mun ga cewa yawanci ai da haɗin bakin su. Idan baka manta ba, a zaɓen majalisa da ya gabata, ai shugaban MRC Maurice Kamto har ya bari shauran wasu ɗan awowi a kulle wato listin zaɓe, shi zo ya ce kuma fatin shi ba za su je ba, ya kuma janye, ya ce jam'iyyarsa ba za ta je ba, ya janye. Wannan ya jawo wannan jam'iyyar in babban matsala da har yau gasu suna tararrabewa. Bayan lokacin da suka bayyana kuma sun sa wata mutane an samu tsammani, espoir ya shigo mutane sosai sosai. To, baga cewa yawanci ire-iren wa'annan 'yan adawa in su ma yana daga cikin abubuwa da suke mai da demokaradiyya baya a ƙasar Kamaru ba?
Eh to, a wannan maganar da kai na shugaban din, wato Maurice Kamto, mai tafiyar da siyasa a MRC, gaskiya ne tafiyan da bai yi tafiya zaɓe ba ba daidai ba ne, domin ni na cikin mutanen da nake faɗa kullum cewa har dai kana yin siyasa kuma ka ki tafiya zaɓe, wato ba siyasa kake ba, ba mu san siyasan da kake ba, domin siyasan kujeran banza kowa ya shina a duniya ba siyasa ba ce. Amma wannan ya gano Maurice Kamto, shugaban din MRC, kuma ya gaggaya mana lokacin din me yasa bai so tafiya wannan zaɓen da aka yi ya wuce ba. To amma gaskiya a gaskiya a gaskiya, ni a nawa ra'ayi, yadda na gaya maka, demokradiyya a ƙasar mu, a ƙasar ta Cameroon, har yanzu dai wato arabe take, a rabin kofi muce, kofi bata cika sosai ba. To abin da za mu yi roƙon cewa dai a tafiyar da muke nan muna da buƙata mu 'yan adawa a ƙasan Cameroon, mu 'yan siyasa, muna da buƙata a sake mana wato mutanen da aka kama, ɗaya na 'yan adawa, na biyu na 'yan farin hula da su 'yan jarida, na uku ma da mutanen da aka kama hakan na a banza ma domin sun ba da ra'ayi su, duk suna nan a kafe a fursunonin kasan Cameroon. Shi sa nake gaya maka cewa har dai a yanzu a tafiyan da ake nan yau shekara 30 kenan wai demokradiyya ta shigo a Afirka ko kuma a kasan Cameroon, a nawa ra'ayi, a nawa gani, kuma na gaya ma don me yasa wato demokradiyya din bata cika daidai ba, kofi tana nan.
Mantara Misu, idan dai kace gwamnati na sayan wasu a ba su matsayi kamar minista da shauransu, akwai ai daga cikin adawa waɗanda su kuma suka yi murabus daga nan, musamman shi shugaban MRC Maurice Kamto, idan za a iya lissafa shi, ya yi murabus, ya fito ya kuma fara kamar abin kirki, amma kuwa aka ga daga ƙarshe kamar ya watsa wa wato 'yan fatinsa ƙasa a ido, 'yan jam'iyyarsa ƙasa a ido, musamman a lokacin zaɓen 'yan majalisa da kuma kansiloli. To nan kuma me za a iya faɗa? Shin gwamnati ce kuma a bayan wannan?
Abin da za ka gane shine shugabannin jam'iyyar adawa kowa da irin nashi yanayin da ya tashi. In ka duba shugabanmu John Fru Ndi mai rasuwa da Joshua Osih, kaga suna nan a tsaye a miƙe akan abin da suka tsaya har zuwa lokacin da za su karɓi mulki. Amma shi in ka duba Maurice Kamto, za ga yana da son rai, abu wanda ya kama zaɓe wanda shi zai tsaya, a tsaya a zaɓe shi, amma na sauran 'yan jam'iyyarsa bai so. To in ka gani, wannan jam'iyya mai son kansa ne, ba mai son ƙasa ba ne gabaki ɗaya da mutanen ƙasan gabaki ɗaya. Mu haka za mu duba shi Maurice Kamto. Amma kowa yana da irin nashi halayyan a wajen siyasa. Shi jam'iyyan adawa ana gane su ne akan matsayin da suka tsaya daga somin da aka kafa su har zuwa ƙarshe. Me suka tsaya a kai? Menene manufansu? Wani hanya suke bi suna samun wannan manufan? Ba wanda yau ya sanja kaza, ya kama kaza, gobe ya zubar da wani a wajen siyasa.
Muktari Hamisu kenan da wasu bayanai inda ya fayyace batun zamantakewa tsakanin 'yan siyasa daban-daban a ƙasar Kamaru. Kuma da haka za mu dasa aya a yau. A kasance tare da mu makon gobe inda za mu ci gaba da tattaunawa kan batun siyasar ƙasar Kamaru. A madadin abokin aiki na Muhammad Bashir Ladan wanda ya haɗa mana shirin da ɗaukacin ma'aikatan sashen Hausa na Muryar Amurka. Sai Solomon Abo wanda ya daidaita sautin shirin. Madina Dauda ce ke sallama da ku, mu kasance lafiya.
To gaida Madina, wannan shirin yana zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC a kan mitoci 1725 da kuma 60.
Ga masu sauraron mu a jamhuriyar Nijar, a kullum za ku iya sauraron mu a tashar VOA Africa a kan mita 200.5. Za ku kuma iya sauraron mu kai tsaye a shafukanmu na intanet, wato voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirin Rayuwar Birni, shirin da ke haska fitila kan faɗi tashin da talakawa ke yi a birane domin neman abin zaman gari.
Yau shirin ya kawo mu birnin Wagadugu na ƙasar Burkina Faso, kuma na tare da ni wani bawan Allah, za mu tattauna da shi game da abin da ya kawo sa a ƙasar Burkina Faso. Ranka daɗe, ko ka faɗi mana sunanka, shekaran da kai ƙaura, daga ina kake ne kai ƙaura zuwa Burkina Faso?
Na farko dai suna na Alhaji Salihu Abdulsalam Gada. Ni mutumin Nijar ne, Nijar a can wani gari da ake kira Katoriya cikin yankin Malbaza. Na zo a Burkina Faso a shekara ta 1988, zuwa na farko kenan. Mun tafi muna sai da 'yan kayayyaki, sai da muna koma gida mu noma kuma mu dawo a shekara ta 1991.
Kace kuna sayar da sayarwa, wasu abubuwa ne kuke sayar da sayarwa su? Sa'an nan me ya ingiza kama ka taso daga ƙasar Nijar zuwa nan Burkina Faso?
Na'am, abinda ya isa na taso daga Nijar zakuwa nan kasuwanci. Mun zo ne muna saye da sai da kayan mata na kwalliya da 'yan kunne da sauransu, da abin da ake ce ma kayan kwalliya na mata, su muke saye muna saidawa. To har dai shekara lokacin da muna zuwa mai wata 2, 3, 4 mu koma, yan an ƙara noma kuma mu dawo. To har ya zama a shekara 1991, lokacin da na kawo iyalina mun ka zama na gaba ɗaya, zama ya kama mu dai za a ce a nan cikin Burkina Faso, Wagadugu Burkina Faso.
Na yasa tun daga wannan lokaci ka sauya sana'ar da kake, ko dai ita sayar da kayan ado da kwalliya na mata ɗin kake ciki har yanzu?
A halin yanzu mu mun tsaya huta, yare da ke yi, yare su da ke biyan wannan hanyar da suke yi har bisa yanzu wannan kayan su suke saidawa.
Ina son ka koro mini, kai dai Bahaushe ne na jamhuriyar Nijar kuma ka sauya masukuni zuwa nan birnin Wagadugu. Bayan shekarar 1991 da ka iso da iyalinka nan, shin kana samun dama kana komawa gida, don saboda ka ce daga gida kuma akwai noma da kuke yi daga wurin? Kana komawa ko dai gaba ɗaya da ka iso nan tun wannan lokaci baka sake komawa gida ba?
A gaskiya wancan lokacin muna koma mai noma, lokacin noma ya kama mu zo mu noma mu dawo. To yanzu dai kan gaskiya ba mu koma gida, zama ya kama mana dindindin sai dai wanda Allah ya yi insha Allah.
Isa kana tuntuɓar yan gida kuwa?
A gida ko da yaushe muna magana da mutanen gida. Wannan lokacin na WhatsApp da ya samu, kullum ana magana da mutanen gida. Allah ba shakka kullum kullum ana magana da mutanen gida.
Ko shin zaka ka nuna mana zamanka a nan a matsayinka na Malam Bahaushe, akwai wasu ƙalubale da ka fuskanta, sa'annan wasu irin matakai ne ka ɗauka har Allah subhanahu wa ta'ala ya yi maka wannan wato matsala?
Hakika ƙalubale ga ɗa namiji matahi ba za a rasa su ba, za a ji daɗin tahiya kuma ba za a rasa rashin daɗi ba. Mun gamu da cikas kala-kala bisa ga harkar mata kasuwanci. Yanzu ma a cikin wannan lokacin da muke ciki muna cikin jaraba saboda kasuwar mu ta Sankan Yari ta ƙone, kayan mu duka ba da sun ƙone. Idan haka nan shi wannan za a ce cikas ɗin da mun ka gaba da shi, kamar yadda ce mu 'yan Nijar ne, kaga a can Nijar ɗin a halin da ake ciki yanzu ana cikin takunkumi. Nan Burkina da dama takunkumin ba bai inganci ba kamar yadda suke a can Nijar, amma dai ana shan wahala.
Ya tsakanin ku Hausawa da suka hada da na jamhuriyar Nijar, na tarayyar Najeriya, na Ghana, na Kamaru da dai sauransu, ya tsakanin ku da hukumomi yake, ku da kuka yi ƙaura daga ƙasashen ku zuwa nan Burkina Faso?
A zaman mu tsakanin mu da sai in ce muna ma Allah godiya, a tsakanin Bahaushen Najeriya da na Niger da na Kamaru da na Ghana zaman lahiya ake, babu wani tashi hankali tsakanin mu. To game da hukuma kuma, su ma hukuma a ƙasar nan ba mu da matsala da ita, ba mu da matsala da hukuma ƙasar. In kaga dai bako an kai shi hukuma, to shi ya jiya.
Ko kana tunanin shin ka iya komawa jamhuriyar Nijar ko ka gaba ɗaya zama dindindin kenan ba za a koma ba?
A'a, mutum bai ce ya zai koma gidansu inda aka yanka cibiyar shi, ba za ka ce haka ba. Muna nan dai sai da yadda Allah ya damu.
Allah kadar koma muna koma, muna son koma yan Allah ba mu halin koma insha Allah.
Yanzu iyali nawa aka tara daga nan?
Eh, iyali na dama dai mata ta gida ce, gida ni auro ta mun ka zo nan muna da yara guda huɗu, su ma guda namiji biyu mace biyu, namiji guda ya aure, mace guda ta ya aure, sauran yara biyu mace da namiji su ba su aure ba.
Ubana da ya haife ni bai kula da ni ba, bai bari na ji daɗi ba. Uban na ga yaron zamani bai damu da shi ba, bai kai shi makaranta ba. Aure yake ta yi da haifuwa, kuma matan da 'ya'yan ba ya dubawa. Ubannin muku dai na wannan rayuwa, wannan rayuwa tana kawo damuwa. Ubannin muku dai na wannan rayuwa, wannan rayuwa tana kawo damuwa. Yau na sha giya da taba baba ne, gani nan ban da sana'a baba ne, an hanna sauka da bindiga baba ne, na yi ƙwace da sata baba ne. Yau na sha giya da taba baba ne, gani nan ban da sana'a baba ne, an hanna sauka da bindiga baba ne, na yi ƙwace da sata baba ne. Na yi ƙwace da sata baba ne. Kana da bayan ma baka goya ni ba, kai ka haife ni baka duba ni ba, kana da bayan ma baka goya ni ba, kai ka haife ni baka duba ni ba. Wane ne zai duba ni? Wane ne zai kula da ni? Wane ne zai duba ni? Wane ne zai kula da ni? Na tambayanka, baba na tambaya, hey, hey, na tambayanka, wayo na tambaya. Na son a ce na yi university, takarduna komai na yayi quality, in zama doctor ga gida ga infinity, kana nufin cewa da za ka yi security. Na tambayanka, oh baba na tambaya, hey, na tambayanka, wayo na tambaya. Hey, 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 ho. Ubana da ya haife ni bai kula da ni ba, bai bari na ji daɗi na ga infinity, kana nufin cewa da za ka yi security. Na tambayanka, oh baba na tambaya, hey, na tambayanka, wayo na tambaya. Hey, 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 ho. Ubana da ya haife ni bai kula da ni ba, bai bari na ji daɗi ba. Uban na da yaron zamani bai damu da shi ba, bai kai shi makaranta ba. Aure yake ta yi da haihuwa, kuma matan da 'ya'yan ba ya dubawa. Ubannin muku dai na wannan rayuwa, wannan rayuwa tana kawo damuwa. Ubannin muku dai na wannan rayuwa, wannan rayuwa tana kawo damuwa. Yau na sha giya da taba baba ne, gani nan ban da sana'a baba ne, in hanna sauka da bindiga baba ne, na yi ƙwace da sata baba ne, yau na sha giya da taba baba ne.
To madalla, da wannan kuma muka kawo ƙarshen shirin na yau, sai kuma da rana ku ji abokan aikinmu da wani sabon shirin. Yanzu a madadin dukan waɗanda suka ba da gudunmawa ga nasarar wannan shirin da suka hada da Solomon Abo da ya haɗa shirin da ba da umarni. Alheri ke muku fata alheri, ku wani lafiya, mu kuma mu kwana lafiya da alheri.